بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Muna cikin suratul Ankabuti, sura ta 28 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, inda a jiya an yi karatu inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ake ba da amsa akan cewa manzon Allah bai taɓa karanta wani littafi ba kamin zuwa Alkur'ani, kuma bai rubutu bai karatu. Kuma aka gaya ma su waɗanda suke da Yahudawa da Nasara cewa dama na daga sifofin manzon Allah bai rubutu bai karatu, kuma wannan mu'jiza ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce naƙasi ce ga duk wanda aka ce bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, to shi wannan abin naƙasa ce gare shi. Amma shi manzon Allah babbar daraja ce gare shi, bai rubutu bai karatu, amma kuma duk ilimin duniya da wannan alƙur'anin wurinsa aka ji shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan aka kuma bayani inda Allah subhanahu wata'ala ya kawo misalai yake cewa ba mai jayayya da ayoyin Allah sai kafirai. A wata aya kuma ya ce ba mai jayayya da ayoyin da Allah ke saukarwa sai azzalumai, su ne aka ce Yahudawa da masu kamannu da su. Ba a san jayayya cikin alƙur'ani. Kuma can inda muka taso dama an ce kada a yi jayayya da Ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu. Aka yi bayani cewa jayayya ba ta da amfani ko da kana da gaskiya, kuma ita jayayya in cikin addini ce lalle ne ko dai a tsaya ko in mutum kan kuskure yake jayayya ko kan da ganganci ke akwai halaka a ciki. Ba da za a ce ma ga yadda Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, ka tsaya kana jayayya ko ka kawo wani tawili. So ake mutum in an ce mai Allah ya ce, da an ce Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to ya sallama. Bala wa rabbika la yu'minuna hatta yahkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Da an ce ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzon Allah ya ce, mutum ya yadda Sayyidina Umar yake, da an ce ma Umar ga yadda Allah ya ce ko ga yadda manzon Allah ya ce, to sai ya sallama. Ba yadda za a yi. Wai sanda yana huɗu ba yake cewa mutane sun yi mugalati cikin sadaki, sun tsananta cikin sadaki. Manzon Allah da ‘ya'yansa da matansa, in zai ba da ɗiyarsa da in zai aura da in zai aurar, duk sadakinsa bai taɓa wuce kaza ba. Saboda haka ba za mu ƙara wuce sadakin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce yake ya bayar ba akan matarsa ko ‘ya'yansa. Sai can wata mata ta taso ta ce mai, ya zaka Allah ya ce a ba mu sadaki mai yawa, ka ce zaka ƙayyade mana sadaki. Wa na rattu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytumu ihdahunna qindara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhuzunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad badhi ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galiza. Ce Allah ya ce haka, kuma kai kace zaka kaide mu sadaki. Sai ya ce na basa, na fasa. A ni wallahi na mance ma da wannan aya. Yau abin ma har mata ke mamar gyara. Sai ya janye magana. Ka gane ku? Shi da an ce ga yadda Allah ya ce, to magana ta riga ta kare. Abu Huraira, wani cikin sahabbai, ya je wurin shi, dan shi Abu Huraira daga baya ya bar Madina ya koma wani wuri, ko ƙasar Sham ne ya je, da shi ne sai Wani daga cikin 'yan Madina ya kama mai ziyara, sai yake cewa ya kuke da Umaru? Na san dai ana ta fama yanzu, na san Umaru akwai zafi, ya kuke zama da shi? Ce a wallahi ana nan ana ta haƙuri ƙwarai da gaske, da yake dai in ba ta shi kai ba, in ba wani laifi kai ba dai ba ruwan shi da kai. Ya ce ai ni da ina kusa na ni na san maganin shi. Ya ce menene maganin shi? Kaga yayi wani abu ka ce mai Allah ya ce ko annabi ya ce, to yanzu nan ya sallama maka. To saboda haka ake son duk musulmi da an ce Allah ya ce annabi ya ce kai tsaya jayayya, kawai ka sallama, wa yusallimu taslima. Saboda haka ba a shiga gaba tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To shi yanzu inda za mu tashi, inda Allah ke cewa alan ya kafi mu, yanzu bai ishe su ba, su suna cewa a saka masa da aya. Su kafiran lokacin Qurayshawa, a manzon Allah zo da aya irin ta Annabi Salihu taguwa, irin ta Annabi Musa sanda ko hannu, ga sunan dai Annabi Isa an sauka masa da ma'ida, shi ma a zo da wani abin mamaki. Yanzu dole alƙur'ani bai zan abin mamaki ba, sai an yi wani, sai an saukar da wani wata aya. Yace ai awalam ya kafi mu, yanzu bai ishe su ba fi ma zalamu cikin abin da suke nema, anna anzalna alaykal kitaba, mu ne muka sauka maka wannan alƙur'anin, yutula alaihim, gana ana karanta shi, abubuwan duk da suke ɓoyo wanda ba su taɓa ji ba, duk ƙur'ani ya zo ya gaya masu abin da labarin da baka taɓa ji ba na dan su littattafan da aka saukan ma Yahudu da Nasara a Taura da Linjila, ba labarin lahira ciki, ba labarin halitta ɗan adam ciki, ba labarin iyakar wa'azi ne da abubuwa. Amma shi Qur'ani nan ya zo ya hidi ma kafin halicci Annabi Adamu, ya hidi bayan an halicci Annabi Adamu, ya hidi kissoshin Annabi Adamu, yadda aka yi da Annabi Adamu da Iblis da shaidan da sujjada da suka yi, kuma ya hidi mutumin da bai taɓa barin garinsu ba tun da ake duk ya zanna yana ta hidin wannan labaran. Ya hidi magana Annabi Nuhu da ƙaumihi da Musalihu da mutanensa da Hudu da mutanensa da Annabi Musa da Fir'auna, ya hidi hisabi, ya hidi aljanna, ya hidi wuta, ya hidi komi. Duk wanda bai sa aya ba sai an kawo taguwa, duk wanda bai sa aya ba sai an kawo abinci daga sama, sannan ku ce gaskiya ne. Duk wannan labarin da ya ba da ba wanda ya san shi, duk ya ba da shi. Kuma ku shiryo tambayoyi ku ce in annabi ne na gaskiya a tambaye kaza mana ya hidi, kuma a tambaye din ya hidi, kuma duk bai isa ba. Awalan ya kafi mu anna anzalna alaykal kitaba, bai ishe su ba cewa mun asabkan masu da wannan littafin yutula alaihim, ganan ana ta karanta musu.
وهو آية مستمرة.
Shi alqur'ani aya ce wadda take madawwamiya.
لا انقضاء لها.
Babu karewa gare ta.
بخلاف ما ذكر من الآيات.
Sabanin abin da aka saukar da ayoyi, mu mu'jizan manzon Allah ga ta nan dawwame gare mu, duk abin da aka yi ba ta karewa. Daman ladaina fa faqar kullu mu'jizatin minan nabiyina idza ja'at wa lam tadimi.
نعم.
Ta wuce duk ayoyin sauran annabawa. In yanzu mutum ya ce ma Annabi Musa yake bi, to Annabi Musa mu'jizar shi sanda da hannu, to kai ma kawo sandai irin ta Annabi Musa ka aje ta ta kowa macijiya, bai iyawa, ba mu'jizar ta riga ta wuce. Ina hannun, kai ma kawo shi, bai da shi. Annabi Isa ya saukar da ma'ida, wa ubri'u lakma wala brasa wa uhil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima taquluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Kuma ku zo da wannan mu'jizai, babu. Mu ko mu'jizan mu ga ta nan hannun mu har yanzu, ta manzon Allah ce. Duk da mutum ya ce ma ina mu'jizan manzon Allah, sai mu ɗauko Qur'ani mu ga mai ga yanan, dukkan irin ƙoƙarin ka baka iya kamar shi. Kuma duk abin da Allah ya tahaddi a kansa har yanzu tahaddin na nan, har yanzu an ki. In mutum ya ce annabi ya shi, to kai ma zo da naka irin shi. Wa zai zo da littafi irin shi mai shafi sama ga 500 ko 1000, amma kuma a haddace shi lafiya lau, gashi nan har yanzu tun da yake yadda yake hannun annabi, haka yake hannun sahabbai, haka yake hannun tabi'ina, haka yake hannun wanda suka zo, kuma gashi nan har yanzu hannun mu ba wani abin da ya sa ya jirkita shi ko alif ko wasali ƙasa, inda yake wasali ƙasa maida shi sama ba a maida, sai dai in bambanci kira'a kawai ta taso, wannan kuma kowa ya sani. To saboda haka wannan wata aya ce wadda take madawwamiya. Inna fi zalika, cikin wannan magana ta alqur'ani, la rahmata, akwai rahama. Wannan littafin rahama ne, a iya karanta shi a samu rahama, a iya karanta shi rahama ta sauka. Da an karanta qur'ani bala'i na kaucewa, da an karanta qur'ani rahama na sauka, da an karanta qur'ani sai mala'iku 60,000 sun zo sun yi addu'a. Babban kuskure ne wai mutum ya ce wai ba wai in an yi gida ba a karanta qur'ani. Inna lillahi wa inna.
Shi manzo Allah sallama cewa gidan da ake karanta alqur'ani alheri na yawaita cikin shi, sharri na kauce ma wurin, mala'iku na ziyartar wurin. Dan saboda Allah in kai sabon gida baka san mala'iku rahama su zo? Eh, to sai a ce in ka karanta Qur'ani bid'a ce, kai a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halaka, shikenan ka huta ka shiga. Sai ba inna lillahi raji'un. A sadda aka yi hataman alqur'ani, aka yi hataman alqur'ani sai mala'ika sama ga mala'ika 60,000 sun zo an yi addu'a da su. Shi yasa ma sahabban manzon Allah in za su yi hataman alqur'ani sai sun kira ƴaƴansu, sun kira ƴan uwa, an taru saboda a samu alherin da za a sauƙi alqur'ani. Amma saboda wasu dalilai ko wasu abubuwa sai mutum ya kawo wasu hujjoji marasa dalili, wai annabi ai bai kira mutane ba. To annabi gida ma za ka ce sai ya kira mutane a sauke mai Qur'ani sannan shiga gidan shi? Ai shi aka sauka mai Qur'anin ku. Eh, shi aka saukan ma Qur'anin, shi zai ce in kun yi sauƙi za ku yi sabon gida, ko kai sabon gida, ko gama fenti, ko gama sawari, ku kira mutane su sauke muku alqur'ani. Tunda ya ce rahama na sabka in an sauke alqur'ani, magana ta riga ta kare. Al-isharatu ay takfil aqil hu. Saboda haka wasu mutane su in ba suke abu ba to ko ne sai sun soke shi, ko da na gaskiya ne. Saboda haka inda duk aka sauke alqur'ani rahama Allah na sauka, da an karanta shi rahama na sauka, kuma Allah na ɗauke bala'i. Garin ma da ake karatu alqur'ani, ko nan mun yi karatun cewa da ka fara yaro ma in ya fara karatu alqur'ani da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to baban shi ko lahira yake sai ya sani. Ko Bismillahir rahmanir rahim da ya hidi, Allah zai ma uban gafara, ya ma uwar gafara, ya ma yaron gafara, alheri ya sauka. Allah ma na nufin zai saukar da azaba a gari in aka ji yaro a makaranta ya karanta ayar Qur'ani, to sai Allah ya fasa saukar da azaba, ya ce rahama ta sauka. To ina ga gidan da aka zauna aka karanta wannan ayoyi masu girma? Haba haba, Allah wanda ya gida ya samu mutane su je a karanta mai alqur'ani. An gane ku? Yawwa, a al'adar dai musulmi bayan dariƙa ba. Al'adar musulunci, Qur'ani ne yan dariƙa ne? Na musulmi ne duka baki ɗaya ko? Kwarai da gaske. Insha Allah. To saboda haka muna fatan Allah taimake mu da karanta shi. Ko ina karanta shi rahama na sauka. Bare ma akwai surori ma in an karanta, ko ba Qur'anin jimla aka karanta ba, surori ma in karanta cikin shi akwai inda rahama ke sauka. Eh, kuma inda abun yake da mamaki sai kaga wasu sun yadda. Sai kaga wasu sun yadda. Kwarai ko. Qul kafa billahi.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Ya Malama Shehu yana yaba masa, yana cewa kitabun min Allah al-jalil jalalu qadimun wa baqin la yahafu zawala. Yace wai shi wani littafi ne wanda yake daga Allah, Allah kuma mai girma, jalla jalaluhu, girman shi ya ɗaukaka. Shi Qur'anin qadimun da wamamme ne, wa baqin wanzajje ne, la yahafu zawala. Ba a jin tsoron Qur'ani zai kauce sai dai in ƙarshen zamani ya zo. Talahul fatal mamuna jaharan wa qazatan fada fada ba'da hadha kullu qila wa qala. Yace wani mutum, babban mutum, an ce fata mutum mai tsoron Allah, al-ma'mun kuma amintacce, shi ya karanta shi jaharan bayyane wa qazatan falki. In ka samu Qur'ani fada ba'da hadha kullu qila wa qala, ka ba wata cane na ci ne, duk wata magana ka ƙyale ta, in an ce ga Qur'ani ya ce kaza shikenan magana ta kare. Yace lahu ayatin tabqa madad dahari ba'da ma talasha siwaha aina zalman wasalwa. Yace aya wanzazza tana wajen Qur'ani madad dahari, matakar zamani. Wannan mu'jiza ta Qur'ani ita ce wanzazza ba'da ma talasha siwaha, bayan kowace mu'jiza ta zan babu ita. Wace wai ina manna da salwa suke? Kuna ganin su yanzu akwai? Babu. Anzalna alaikum manna was salwa, ai babu ko? To amma shi manzo Allah gashi nan ayoyin mu'jiza shi na nan ko? Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu da karanta shi ƙwarai da gaske. Wannan na cewa ayo kitabun azizun ajazal khalqa kulluhu ko wa kam mulhidin fil mahki lajja wa lam yahki ayyuhu ka qadimun bil kalamil muwalladi. To saboda haka shi Qur'ani har yanzu shine kuma sadda duk ka karanta shi zaka samu alkhairai mai yawa. In aka saurara ana karanta Qur'ani za a samu alkhairai mai yawa. In mutum ya ba da kuɗi ya ce a mai saukar Qur'ani zai samu alkhairai mai yawa. Ta'awanu alal birri wattaqwa Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Mutum yana iya karatu Qur'ani amma bai tashi karatu, sai ka bashi da Allah aran ma ga naira dan 5,000 ko 10,000 ko 20, amma an ba da kaɗan aka ba da 20. To a yi man sabka. To in an karanta sai ya kira wasu ɗan almajiran shi sai a zanna a karanta. Kai ka taimaka mai ya samu ya karanta Qur'ani, kai kuma ka samu ladar da ka ba da aka sa aka karanta Alqur'ani. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Saboda haka karatun Qur'ani yana da muhimmanci, ko a karanta ma, ko ka karanta, ko ka saurara a karanta, ko kana wurin aka karanta, duk rahama sai ta shahe ka. Allah ya taimake mu da karanta shi. Kul kafi billahi, kul kafi billahi baini wa bainakum shahida. Ka karanta shi ko? Hakika Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ya alamu ma fis samawati wal ard. Allah ya san abin da ke cikin sama da ƙasa. Wa minhu, yana daga abin da Allah ya sani, hali halina wa halikum da halinku. Walladina amanu bil batil, wanda suka yi imani da banna, shine kahirci da gumaka. Wa huwa ma yu'badu min dunillahi, shine abin da ba ake bauta ma ba Allah ba, sun yarda da shi. Wa kafaru billahi, amma suka butulce ma Allah, suka kafirce mashi. Ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne ‘yan hasara, wanda suka yi asara fi sabqatihim, cikin cinikinsu. Haisa ishtawul kufra bil iman, yayin da suka musanyo kafirci da imani, maimakon su yi imani sai suka yi kafirci. To kamar sun ba da imani sun an so bata, shine kafirci. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil hudi fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadina. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil hudi wala azaba bil maghfirah fama asbarahum ala nar. Ba a san mutum ya ba da shiriya an so bata. Wa yastajilunaka.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yastajilunaka, suna neman gaugautowarka bil azabi da azaba. Kullum in annabi yana cewa azaba fa ta zo in ba ku yi imani ba, sai su ce azaba ta zo mana, wai yaushe za ta zo? Kana magana azaba za ta zo, wai yaushe azaba za ta zo? Allah ya ce wala wala ajalin musamman, baicin dai ni bani saba alƙawari, na ce sai lokaci kaza azaba za ta zo, la ja'ahumul azab, da azabar ta zo musu ajilan cikin gaugawa. Wala yati annahum, wallahi azaba za ta zo musu bagatatan mame, wa hum la yash'uruna, kan ba su sani ba, bi waqati itiyanihi, da wakatin zuwa azabai. Yastajilunaka.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Suna daidai neman gaugautowa bil azabi da azaba fi duniya, cikin duniya. Wa inna jahannama, hakika wata jahannama, la muhidatu, wallahi mai kewayewa ce, bil kafirina, ga kafirai. Wanda wata jahannama ke jiran shi ya riƙa cewa azaba ta zo, ai ta gewaye da su. Saboda haka su kullum azaba jiran su take, kuma tana nan kawai jira su ake su mutu, da sun mutu shikenan magana ta riga ta kare. Shehu na cewa ai wanda dukke cikin nisa da Allah, ya ce wanda dukke manisanci da Allah, kullum yana aikin da nisa tashi da Allah, a cikin azaba yake. Eh, wannan ai cikin jahannama yake. Ya ce al-bu'du minallahi jahannam jahannam. Ya ce amma a nisanta ga Allah ai wata jahannama ce. Ya ce wal qurbu minallahi ko jannatun, ai kusanci da Allah shine aljanna. Amma kullum mutum sai abin da zai ƙara nisanta shi ga Allah, ai wata jahannama yake ta matsawa wurin ta. Shi kuma wannan kullum sai abin da zai kusanta shi ga Allah, ai kaga cikin aljanna yake matsowa. Saboda haka su suna ta neman a gaggauto su azaba, su ba san suna cikin azabar ba. Ai wata jahannama la muhidatun, ta zagaye bil kafirin, daga kafirai. Mutane ma yanzu gaskiya cika baki, Allah na cewa zai yi azaba, sai kaga mutane na ta neman wai azabar ta zo mana, azabar ta zo mana. Su yanzu a yi ma abin ma da a huta mana, ba a san haka. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai wanda za su riƙa cewa a busa ƙaho su huta. Wallahi a bar cewa haka abin Allah izgili ko ƙwarai da gaske ko wai da mutum da ya ga bai da kuɗi cikin aljihun shi sai ta neman kowa ya mutu. Shi a mutu ma da a huta. To haka da ja'in cewa gobe za ka samu? Eh? Gobe na nan, ko yau gare ka gobe ga ɗan uwa. Amma gobe da ka da lalibai a jihun ka baka samu kuɗi sai ka ce a busa ƙaho. In an busa ƙahon bai kata na da ko? Ranar ma na ta kamo wasu mutane su wai waƙa ma suke, wai a ɗauko ƙahon a busa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yana ba da waƙa ana ansa. Wai a ɗauko ƙaho a busa ƙahon mana, a busa ƙahon. Har waƙa ya ta a busa ƙaho. Matsala ta Allah zai yi wannan damuwa wallahi. Allah ba gaggawa. Ba sai an busa ba. Insha Allah. Kowa ya fata a buso mai yan nerori ko ba a busa ƙaho ya mutu ba. Wasu ta suna neman gaugawa bil azabi da azaba.
Wa inna jahannama la muhidatun bil kafirina. Yawma gashihumul azab.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا هذا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahumul azab, ranar da azaba za ta zai ke masa min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da wajen kalkashin kafafunsu. Ta lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawashu. Haka ya ce, ƙasa wuta, sama wuta, rihi wuta, ƙasa wuta. Saboda haka azaba ta zo su min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kalkashin kafafunsu. Wa yaqulu, Allah ya ce musu, ko wani qulu, mu ce masu, zuku, ku ɗanɗani ma kuntum ta'maluna, abin da kuka zan kuna aikatawa, jaza'ahu, sakamakon sa, fala tafutuna na, ba za ku kuce mana ba. Ya ibadiyal ladina.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu, ya bayina da suke masu imani. Irin wannan kiran yana da daɗi. Allah ce bayina. Mu'minai suna son a kira su. Irafata tashrifin ake ce mai, rabawa ta ɗaukakawa. Nawu, wane nawu, ai kai kanka zaka ji daɗi ko? Da mutum ya ce ai wane na wajena ne, to kaga mutum zai ji daɗi. Abu Sufyan, wanda dai da an ce Abu Sufyan yana jin an san shi dai, sahabin manzon Allah, wanda ka ɗan yi daga da shi kafin a samu ya musulunta, amma daga baya kuma alhamdulillah aka samu musulunci, aka kyautata musulunci, aka ƙare ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Kuma ya zama sirikin manzon Allah, har manzon Allah ya aure ya ta ko? Ka san manzon Allah ya ce Allah ya alƙawalin ba ni aure, ba ni aurarwa, ba ni auren sai wanda yake dan aljanna. Wanda duk ka gana aure ɗaya shi to dan aljanna ne. Wanda duk ka gana ba ɗaya to dan aljanna ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa shi yake mai kyakkyawan zaton cewa shi sirikin manzon Allah ne. Shi ya manzon Allah ya aure ɗaya ta. Kuma tunda annabi ya aure ɗaya ta, sai abubuwa da suka riƙa sauƙi, suka riƙa sauƙi, aka zama har ya zama ƙarƙashin manzon Allah. Wata rana an je wurin wani yaƙi, sai yaƙin ya turnike ƙwarai, amma shi yana riƙe, surikin annabi ne, kuma shi ke riƙe mai likafar doki, shi yana riƙe mai, yana riƙe da dokin manzon Allah. Mu yanzu surukan mu yanzu, ai suriki bai musu, bai ma mutum ya baka ɗaya, ai bai ma hidima ko, sai dai an kai zuciya ne sa ƙwarai ko, sai dai kai mai ai ko dai ma sai ka ga ba a zama. To amma shi ke manzon Allah hidima, yana riƙe da ragamar dokin manzon Allah. Sai abin duk an ɗan yi nisa da shi shugaba, sai ya ce wai wai wane ne shi kullum gashi muna tare duk mutane sun tafi? Sai ya ce Abu Sufyan ne. Sai ya ce Abu Sufyan na sai ya ce shi fa manzon Allah. To shi ne da ya zo rasuwa aka ya ce shi wannan nawon da aka ci, to har yanzu yana hango ta fa. Ya ce in ma akwai abin da yake raja'i, to wannan da annabi ya ce nashi ne. Ka gane ku? To sai Allah ya dibe mu ya ce ya ibadiya, ya bayina. Wai alƙali Iyad mai ashafa ko? Ya yi wasu baitoci na cikin je na jin daɗi, shi ma na nuna shukuri ga Allah. Yana cewa mai maza da ni sharafan watihan wa kittu bi akhmasi ada sirriya duhuli ta kaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiya. Yace wai yana daga abin da ya ƙara mana ɗaukaka. Duk wani abin da ya dame da na tuna wannan, sai in ji wata ɗaukaka ta same ni, in ji wani jiji da kai ya ebe ni. Wai saboda ma ji da kai ɗin da ɗaukaka, sai in ji kamar ina iya taka tauraron Surayya. Shi tauraron Surayya can sama sama yake, wata sama ta ko ta shidda ko ta bakwai. Wai sai ya ɗaga kawai shi ma shi har ya wuce tauraron Surayya ɗaukaka. Ka gane ku? Ya ce duhuli ta hata kaulika ya ibadi. Da na bibi da kace ya ibadi, ya bayina, to sai in ga ina cikin wannan yayi da ce bayina ina ciki. Ka gane ku? To wannan abu ina jin daɗin shi. Kuma babbar ɗaukaka kuma sai ka sa ni annabi shine annabi na. Sai da ka tashi aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka sa ina cikin al'umman manzon Allah. To wannan abu ina jin daɗin shi. To wannan kiran yana da daɗi ƙwarai. Duk wanda ya lura da Allah ya ce ya ibadi, ya bayina, kaga kai kana cikin bayan Allah, to ka gode ma Allah. Ana ce mata, kaga manzon Allah ce ma Abu Sufyan yana wu, amma Abu Sufyan ya jin daɗi. To kai ma ka ji daɗi, Allah ya ce maka bawa na. To mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Wani akwai har yanzu ba zan hida ƙasar ba, ba zan hida inda aka yi abin ba, amma zan hida abin saboda dai a samu abin da ake so a samu.
Ka san in an je masarauta akwai wanda za a ce bayan sarki ne ko? Bayi, ai bayi ne. To shine sai dan jarida na hira da shi yana cewa ku har yanzu an hana bauta, an hana bauta, amma ku kuna cewa ku bayan sarki ne, ku kaza kaza, kuna nasarta kanku da bayi. Yace ai mutan Hausa na cewa bawan saye ya bawan yadda, bawan yadda ya bawan saye. Ai mu muka yadda mu zama bayin, ka gane ku? Mu muka yadda mu zama bayin, shi yasa ake bautar da mu. Ma'ana su ke son a bautar da su din, shi yasa aka bautar da su. Ai daidai nan ma muna iya ba da kisan sahabin manzon Allah ko? Zaidu ko? Zaidu wanda shi kaɗai ne masa sunan shi zo cikin Alƙur'ani ko? Allah na cewa falan ma qare zaidun min hawa dara zawwajnaka ko? Shi Zaidu bawan Khadija ne, shugaban mu Khadija radiyallahu anha. To sai ta ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi. Da ta bashi shi yana nan yana ta bauta ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai iyayen shi suka ji cewa yana can hannun annabi, bawan annabi ne shi Zaidu. Sai suka samo kuɗi masu yawa suka taho wurin Zaidu su zo su ba manzon Allah, suka taho da kuɗi masu yawa, a yi maɗansu kuɗi su ansa su biya. To shine sai suka zo wurin manzon Allah da kuɗi, da baban shi, da ƙanan baban shi, da ɗan uwan shi, da dai aka naɗo dai mutane masu ɗan dama suka taho. Gashi ya rasu ɗin, mun zo wurinka, duk abin da ka ce za mu biya, to za mu biya wannan kuɗi ko nawa ka ce za a biya. To shine sai ce to ai ba wani damuwa, ku je ku shawara da shi, in ya ansa maku ya ce a biya abin da ya ce, in ya ce yana son a fanshe shi lafiya lau sai ku je. Suka je suka keɓe shi, sai mun zo ne da kuɗi, wannan babanka ne, wannan ɗan uwan babanka ne, wannan ɗan uwanka ne, muna son za mu je wurin mai gidanka ya hiɗu ko nawa yake so, in ya hiɗu ko nawa yake so sai a fanshe ka. To shikenan sai Zaidu ya ce a'a, ni dai a ƙyale ni in zama bawan annabi, na so in zama ɗanku. Ka zama bawa yanzu kai ka yi son wannan da ka koma wurin babanka? Ya ce wallahi shi ya san ya zama bawan annabi da ya zama ɗan baban shi. Shi ya yi jin daɗin wannan bautai, wannan bautai ta annabi ita yake so. An gane ku? Suka yi mamaki kamar su yi kuka. To shine sai bismillah akramakallah. Sai dan samu inda ya zauna ku. Sai suka abin gan shi da suka ya zo wurin su, sai suka ce to ai shikenan ba damuwa. Shi kuma manzo Allah sallama sai masu wani abu saboda husnul siyasata nashi da husnul mu'amala ta tashi. Akwai wani abin da ake canka musulunci zo ana ce shi tabanni, mutum ya maida bawan shi, ce ya maida shi da. Sai manzo Allah gaban su sai tara mutane, sai ce kowa shaida yanzu na ɗauki Zaidu ya koma ɗana, yana gado na, ina gadon shi, ni ma zan gaje shi, ina gadon. Sai aka riƙa ce me aka tashi ma daga Zaidu dan Haris, Haris ta ya koma Zaidu dan Muhammadu. Har manzo Allah ya mai aure, kaga ma saboda albarkacin wannan ladabin da ya nuna har sunan shi zo cikin Alkur'ani. Hatta Abubakar sai dai a ce sahibihi kawai, amma dai shi karara karara ba sahabin manzon Allah wanda sunan shi ya zo cikin Alkur'ani sai Zaidu. To kaga shi ma wannan bauta ya zaba. Shi yasa kullun kullun kaskasci, ka zabi kaskasci sai Allah ya ɗaukaka ka. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi dama annabi zai zama sarki ko annabi bawa, sai ce a zan zama annabi bawa, sai zama ya fi kowane annabi. Shi yasa zaka ji yana cewa ranar kiyama, ana sayyid walad Adam wala fahara. Ko ni ne Adamu da wanda ke ƙarƙashin shi yana ƙarƙashin tutata, wala fahar. Duk na faɗi haka ba dan alfahari ba, in ji wasu masu fassara. Na hidi haka dan gode ma Allah, ba na hidi haka ba dan alfahari. Ko a'a, sai wasu suka ce a'a, ai ba alfaharin da ya wuce haka, a ce ka tashi ranar kiyama kai ne shugaba duka baki ɗaya, ai ba abin da haka daraja. To shi ko Shehu Ibrahim sai ya ce a'a, abin da manzon Allah ke cewa ni ne shugaban ƴaƴan ɗan adam, amma ni ba da wannan nake alfahari ba, da ina alfahari ne da zamowa na bawan Allah. Ni wannan duk ba da shi nake alfahari ba, ni zama ta bawan Allah, to ni shi nake alfahari da shi. Ka gane ko? Wai dan ka san wannan ya din ta ya ibadiyal ladina ashrafu, ya ibadiyal ɗin nan tana da muhimmanci ƙwarai. To shi manzon Allah duk inda yake illa Allah suke son ya girmama sai ya ce mai bawan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi wa innahu lama qama Abdullahi, ko yana ganin duk haka suke ko? To shi ma ba cikin sunayen shi ba abin da yake so kamar ka ce mai bawan Allah. Saboda haka ya ibadiya, ya ku bayina, Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina masu imani, inna arabi, hakika ƙasa ta wasa ta mai rawa ce, babu duni, ku bauta mani iyaya ni. Fi ayyi ardin tayassara fi hal ibada, cikin kowace ƙasa ibada ta sawwaka, to ku je ku bauta ma Allah. Bi an tuhajiru ilaiha, ku hijira gare ta, min ardin, daga ƙasa, lam ta tayassar fiha, wadda ibada bata sawwaka ba. A daidai nan malamai masu tafsiri sun ce duk inda ka je ma kunci, to ka tashi daga nan. In gida ne kaga ya ma kunci, to tashi daga wannan, je mai yalwa. In wata unguwa ce aka kuntata ma, tashi daga nan. In wani gari baka samun kuɗi, ta inda ake samun kuɗi, ba wai sai addini ba kawai. Inda kana cikin kuncin rayuwa, ka tashi ka kai inda yalwa take, ka je ka biɗo duk inda take ƙwarai da gaske. Fa iyaya fa abuduni, ku bauta ma. Nazala, wannan aya ta sauka fi a fa'i musulmi makkata, cikin masu rauni wanda suka musulunta Makka, kanu fi diqin, sun zama cikin kunci, min izharil islam biha, saboda bayyana musulunci a Makka. Ga suna Makka amma suna ta ɓoye ɓoye. To sai ne sai suka Allah ya sauka musu da wannan. To shine ma shi mai tafsiri yake cewa fa wasa Allahu lahum al-amra, sai Allah ya yalwata musu lamarin. Wal ibratu bi umumil lafazi, abin da ake lura dai da gamewar lafazi, la bi hususi sababi. Faman ta'assarat alaihi al-ibadatu, wanda ibada ta tsananta gare shi bai samu damar ta ba cikin garinsa,
في بلده فعليه أن يهاجر منها
to akwai gare shi hijira daga wannan garin
لبلد تتيسر له فيها
da garin da wannan ibada ta sauka gare shi.
لقوله تعالى
Nan faɗa Allah madaukakin sarki da yake cewa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ni ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mani.
فالمهم
Ashe dai muhimmin al'amari dai ibada a yi ta dai fi ayyi makanin ta yassara, cikin kowane wuri ta sawwaka dai ka samu inda zaka bauta ma Allah shine magana, ba inda kake samun abin da kake so na jin daɗin duniya ba.
العبادة.
Eh, zaka ga sun tai wani wuri amma ba su samun addini sosai, amma suna samun jin daɗi. Ba jin daɗin aka zo ba, ibada ita aka zo yi.
نعم.
Inda ake jin daɗin ibada nan ake zama, ba inda ake jin daɗin duniya ba.
نعم.
Wala yaqulu ala makanin, ba a zaɓen wani wuri cikin duniya mutum ya ce sai wurin zai zanna.
ولا يقول على مكان في الدنيا لأنها دار ممر
Domin ita gida gida ne, ita duniya gida ne na shuɗewa, ba gida ne na tabbata ba.
لا مقر. والمار في طريق
Wanda zai wuce wurin hanya
لا يؤول على مسكن
ba ya mai da hankali ya ce sai ya samu wani wuri inda zai zanna, wala matabbata cikin hanyar shi.
ولا قرار في طريقه.
Duk inda ya samu sai a kwana a wuce. Ka zo za ka wuce nan, za ka kwana nan garin, ka wuce wani wuri, inda ka samu ka raba ai shikenan. In ka tana cewa sai na kama ɗaki hotel, ai hali ke akwai. Wani ko tasha sai raba bisa benci ya kwanta ya hu da gari ya waye kawai ya wuce ta. To me zai ne sai ka bi wani wuri? To duniya an zo ne dan a wuce, ba zama aka zo yi ba, tamfarare ne ake zaune. Kullu nafsin.
نعم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ce. Summa ilaina turja'una, kuma wurin mu za a maido ku. In kun kin hijira, kun ki wai ka ku je a kashe ku, ku je ku mutu. To ai ko ina kake dai sai ka mutu. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake sai mutuwa ta same ka, ko ina kake. Akwai wa'anda ƴan uwansu in sun je yaƙi aka kashe su, sai su ce a ai su suka je, mu da muka je an kashe mu. Eh, wanda ya je ai shi ke mutuwa. Shine Allah ke ta allazina amanu wa qa'adu law da'una ma qutilu qul fadara'u an anfusikum wal maut in kuntum sadiqina. Ko aka ce ku ije makan ku mutuwa, aka ce ran nan da Allah ya ku mutuwa ta kalkashe su duka baki ɗaya. Duk inda mutum yake, zuwa yaƙi bai sa a mutu, zama gida bai hana a mutu. Saboda haka kar mutum ya ce in ya je hijira wai zai mutu ko zai rasa wani arzikin shi. A'a, ba zaman ka Makka, tunda annabi ya bar Makka lalle ne kowa ya bar Makka. Tsoron mutuwa kai hana ka tai, ko tsoron talauci kai hana ka tai. Ga sunan sun tafi kuma duk sun samu abin da suke so. Walladina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Walladina amanu, wa'anda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aika na gargaru, lanabawwa annahum, hakika za mu shirya masu, min aljannati, daga cikin aljanna, gurafa, mazauni shine benaye, gidaje madaukaka. Laraba suna ce ma hotel, ɗakin hotel gurfa. Ne to kowane zai samu gurafa, mazauni cikin aljanna, tajri min tahti hal anharu, ƙoramu Na gudana ƙarƙashin itacenta da bangayenta, khalidina fiha, abin kaddara ma dawama cikin ta. Allah ya riga ya kaddara cewa su yan aljanna za su dawama cikin ta, kaddara shi ta riga ta nuna haka za su zanna. Ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Hazal ajr, wannan lada su wane ne za su samu wannan?
الذين صبروا على ربهم ويتوكلون.
Alladhina sabaru, waɗanda suka haƙura, ala azal mushrikina, a bisa cutawan mushrikai. Sun musulunta nan duniya ana ta nan Makka ana ta izaya gare su, to kuma suka ci zanna, suka ce ba sun hijira, a sai hijira. Wal hijratu, kuma suka haƙura suka yi hijira li izhari dini, dan bayyana addini. Wa yatawakkaluna ala rabbihim, kuma suka dogara a bisa ubangijinsu, fa yarzuquhum, Allah ya kama masa arziki min haisu la yahtasibuna, ta inda ba su zato. Duk wanda ya hijira ya koma Madina, to sai kaga Allah ya kame arziki. Su yan Madina suka ashe shi hannu biyu, suka ba su wurin zama. To kuma bayan sun ba su wurin zama, kuma suka ba su, manzo Allah ya kulla wata ƴan uwantaka ta musamman tsakanin su. Da mutum ya zo, yana zuwa bai rasa abinci, bai rasa wurin zama, bai rasa garka, bai rasa jari. Amma sai gashi an Makkai su ma suka riƙa da Makkai ta yi zahi, sai a ce in magana cewa ka musulunta kawai, da ka je ka ce ma, ka je Madina ka ce ka musulunta, yanzu komai ya samu, ka samu mata, ka samu kuɗi, ka samu gida. Sai gashi daga Makka in garin yayi zahi sai a taho Madina, sai a ce an, sai manzo Allah aka ce manzo Allah, to ai ya Rasulullahi, yanzu wanda ke zuwa nan suna hijira fa, wasu da hijiran ma ba saboda Allah suke ba. Da mutum ya rasa mata, bai da mata aure, sai a ce tahi Madina yanzu ka samu mata, wani ma sakin tashi za ya ka aura, yanzu wani ya raba kashi ya baka, yanzu wani ya raba gidan shi ya baka. Sai manzo Allah ya ce to innamal a'malu dai binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wani matar shi ta musulunta ta hijira, kan wani ya ƙwace, sai ya sauri maza maza sai na musulunta ma na hijira. Yazo akwai wani wata Ummu Qais, wani da ya taho shi saboda Ummu Qais ya taho, ake ce mai muhajir da Ummu Qais, wanda ya hijira saboda Ummu Qais. Sai manzo Allah ya ce mai to inma dai, amma ya ce masa dai duk wanda ya ko mace mijinta ya yawo hijira, ita bata ga dama hijira ba, amma ita dan saboda kan mijinta ya aure wata ta taho, ko mutum ya taho saboda ta duniya, sai manzo Allah ya ce in dai saboda duniya ne ko saboda mata ko saboda wani abu, to fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, to hijira ta yana nan saboda abin da ya hijira gare shi. Saboda haka ana son dai ko me za a yi lillahi fillahi, in za a yi hijira a wasu saboda Allah, in ma me za a yi to a yi saboda Allah, ba saboda wannan abin ba. In ko ba haka ba, to ko me mutum ya yi wannan abin saboda shi, to zai tsaya kan wannan abin kawai baki ɗaya. Dama dai an san mun ce za mu ɗan tashi da wuri saboda muna da wani ɗan uzuri, wasu ƴan uwa da suke rufe tafsirinsu a wannan lokaci yanzu, to suna son mu albarka mu je mu shiga cikin addu'ar su, to shi yasa za mu ɗan tashi yanzu, mun ɗan rage minti 20 haka za mu tashi. Kuma dai an san mu ma dai in Allah kan gobe za mu yi addu'a, da fatan Allah shi kai mu lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya mana bukatun mu baki ɗaya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wasahbihi.
Salati 10.